Sai kuma rahoto na ƙarshe a cikin wannan zaure na Gani Ya Kori Ji na wannan makon shine tasirin harshen uwa da kuma yadda ake samun koma baya, musamman a manyan birane, inda za ka samu yara sun tashi tare da harshen da suka karatu ko kuma suka ji ana yi a wurin da suka tsinci kansu. Yayin da ka tambaye su wasu abubuwa na gargajiya wanda muka sani a can ƙauyukanmu da karkararmu, za ka samu cewa yaran ba su sani ba. Wani lokaci yakan ba yaran wahala su ringa furta sunayen abubuwan da ake da su na gargajiya. Wannan ya kama da namun daji, ya kama da dabbobi na gida, ya kama da ire-iren abincin ma da muke ci ko kuma muke mu'amala da shi ko suturin da muke sa. Wannan babban ƙalubale ne matuƙar iyaye ba su tashi tsaye ba wajen kula da abin da ya shafi harshe domin cusa shi ga 'ya'yansu yayin da suke tasowa. Ga wannan rahoto.
Mun ga crocodile, mun ga lion, mun ga hyena, sai kuma mun ga ostrich da biri.
Idan mutum ya saurari abin da yaron nan yake faɗa, zai ji cewa Hausa ce yake faɗa, amma kuma abubuwan da suke cikin kalmomin da yake furtawa suna zuwa ne a harshen Turanci. Ko dai tsarin karatun boko da yaron yake yi ne ya hana shi sanin sunayen namun daji da Hausa, ko kuma yau da gobe ce sakamakon yadda aka haife shi kuma ya tashi a maraya inda ake da ƙarancin sadarwa a cikin tantagaryar Hausa. Akwai abin da hakan zai iya kasancewa nan gaba matuƙar iyaye ba su mai da hankali wajen janyo 'ya'yansu tare da sanar da su harshensu na asali ba. Idan ba haka ba, to yaran za su tashi kacokan da wani yare ko kuma wani harshe wanda ba na asalinsu ba.
At least you go to your environment and translate, ka nuna ma mutane abubuwa da ke tafiya, saboda yawanci muna lack of, akwai lack of information na abubuwa da ke tafiya. Amma with this kind of things yanzu nan, wanda suke student at least za su zama da current idea na wannan batun maganar Electoral Act ɗin nan, saboda wani ma bai san me ma'anar Electoral Act ɗin ba, ko ba haka ba? Amma wannan Electoral Act, kamar yanzu with what we are saying, sorry, ku yi haƙuri ba na haɗa da Turanci, ko ba haka ba? Saboda Hausan sai hankali kaɗan.
Irin wannan ingausa da yadda wasu harsuna suke ɓacewa a hankali ɗaya bayan ɗaya ya sa Ofishin Inganta Al'adu na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, ya samar da wata keɓantacciyar rana da ya kamata al'ummar duniya su yi karatun ta nutsu wajen mai da hankali a kan harshen uwa a matsayin harshen sadarwa a tsakanin al'umma.
Lokuta da dama dama ai harshen uwa shi ya fi rinjaya a gida. Tarbiyya, kaga uwa kamar ai yadda aka ce uwa makaranta ce. So duk tarbiyyar da ta ba wa 'ya'yanta, zaka ga shi ya fi tasiri a gun 'ya'yan. Hakanan kuma harshen da take yawan yawaita magana da shi tare da yaran, shi za su fi ɗauka. To idan har ta ba da wannan muhimmancin, za ka samu yaran ai za su samu riba ne da ya kamata. Sannan kuma idan suna da hazaƙa, kamar yadda kai kwatance da ɗan wajenka, idan suka fita za su sake ɗebo wani yaren, amma duk da dai sun san cewa nasu shine a gaba, nasu shine na ɗaya. Sauran duka kamar harka ne na yawwa, kamar ƙaruwa ne aka samu, amma ba wai shi ne ya kamata su yawwa su tattauna da shi, a riƙa mu'amala ko tattauna haka da shi ba.
A wannan karon an fito da wani take na amfani da kimiyyar zamani wajen bunƙasa harsunan asali ga al'umma ta amfani da ilimi a yankunansu. Wasu dai suna ganin matuƙar iyaye da makarantu ba su tashi haiƙan ba wajen assasa harshen uwa a matsayin jigon sadarwa a zamantakewa da fannin ilimi, za a iya wayar gari harshen ya ɓace ɓat, sai dai a riƙa bayar da labari ko kuma a riƙa faɗin wata kalma ko wani zance a kasa samun wani wanda ya san abin da ake cewa. In har yaran da ake haihuwa yanzu a Najeriya masu hazaƙa za su samu horo a kan harshen gida da kuma ilmantar da su ta amfani da harshen, da mu'amala da sadarwa da shi, ko tsawatarwa ko saka musu waƙoƙi na gargajiya da aka yi da cikakkiyar harshen uwa, wannan zai sa yaran su tashi da iyawa ta harshen da mutunta shi da kuma tsaftace shi da sarrafa shi, wanda hakan wata babbar garkuwa ce ga shi harshen da yaran da al'adu Da ma al'umma baki ɗaya. To madalla, Hausa dai na cewa tun ranar gini ranar zane. Wajibi ne iyaye su san dubarun da za su yi ringa yi wajen koya 'ya'yansu harshensu na asali, domin sanin cewa kowa ya rasa harshen shi to ya rasa gida. Kuma wannan babbar barazana ce, musamman a yanzu a wasu sassa na duniya suna ƙanana waɗanda suka ɓace ɓat, sai dai a ji tarihinsu a rubutu ko kuma a ringa ba da tarihin kakanni na can baya. Amma a yanzu za ka samu da ƙyar in akwai wanda zai iya furta waɗannan harsuna. Kuma wannan bai rasa nasaba da sakaci da ake na ganin cewa an bari yaran sun riƙe wani harshe wanda ba nasu ba a matsayin harshen ƙasa, wanda wannan kuma babban kuskure ne.